A yau za mu tashi a aya ta 76 a Suratu Yasin, inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa fala yahzunka qauluhum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fala yahzunka qauluhum, kada zancensu ya bakanta maka rai, kada kuma ya ɓata maka rai, ka kawar da kai ga duk abin da suke faɗi. Ƙarƙashin wannan ayar ne malamai suka ce duka wani malami wanda yake kira akan gaskiya ko kuma yake wani wa'azi ya nema mutane gargaɗi su dawo su gyara, su bi hanya ta gari, su bi sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To koda ya samu masu adawa ko masu neman su yi faɗa da shi, to kada ya mayar da hankali a kansu, kada kuma duk abin da suke faɗi na suka ko kuma aibantawa gare shi ya ɓata mishi rai. Ya ci gaba da karantarwar shi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da baya ga nau'u'a daban-daban na 'yan adawan da suke kewaye da shi. Annabi yana tare da munafukai waɗanda kullun shari suke kulla mishi. Annabi yana tare da Yahudu waɗanda su ne mafi adawa ga muminai daga cikin mutane ga baki ɗaya. Latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda wallazina asharaku. Sa'annan ga mushrikai kewaye da shi waɗanda su ne second in command wajen ƙiyayya da shi. Ga dai nau'i nan na mutane daban-daban. To amma kuma Annabi bai damu da su ba. Safe da marece babu aikin da yake yi face karantar da mutane saƙon Allah. Akwai mutanen da suke yin wauta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma sai alkhairi gare su, sai su wayi gari daga ƙarshe suna masu da dama, suna masu son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai mutumin da ya ce, wallahi na wayi gari babu wanda nake ƙi kamar Muhammad. Ya ce, amma kuma yau sai gashi na wayi gari babu wanda nake so tamkar shi. Me ya janyo wannan? Ya zagi Annabi, ya aibantar da Annabi, amma kuma Annabi ya mishi haƙuri. Akwai wani mutum daga cikin Banu Umayya wanda yana daga cikin waɗanda suka taimaka, suka sa hannu aka kaɗo ɗiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Zainab daga bisa raƙumi, alhali tana da ciki, wanda wannan ya yi sanadiyar ta shiga rashin lafiya, rashin lafiyar da bata warke ba har Allah ya karɓi ranta. Wallahi rayuwar Annabi bata yi daɗi kan wannan al'amarin ba. Amma shi kuma Annabi ba mai son a halakar da al'umma ba ne, don haka bai damu ba. Abin da ya samu gaba shine yadda saƙon Allah, kuma ya tabbatar da ya kasance rahama ga al'umma ga baki ɗaya. Annabi ya zo ya fatahu Makka, ya lissafa ce ya yafe ma kowa a garin Makka, amma akwai mutum 15 da suka yi mishi ba daidai ba, su kaɗai ne ya ware. To wannan mutumin yana cikin 15 ɗin. Daga ƙarshe wasu daga cikin musulmi suka ba shi mafaka har zuwa lokacin da Annabi zai ɗan ƙara natsuwa ya huce ma zuciyar da ko kuma fushin da yake da waɗannan mutanen. Haka ko ya faru. Daga ƙarshe aka lallaɓi Annabi, Annabi ya mishi rangwame. Manci Annabi ya mishi rangwame, aka ji yaƙi, aka samu dukiya mai ɗimbin yawa. Annabi ya ce a ɗibi raƙumi 100 a aika mishi. Aka ɗibi raƙumi 100 aka aika mishi, gashi na inji Muhammad.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa to kada fa ku yi mini izgili da nema Muhammad aikin mi, duk da haƙurin da ya mini ya ce ya yafe mini, ya mini haƙuri ne akan cewa ba zan musulunta ba, ban bisa addinin shi, ya bani raƙumi 100 na mi. Ya rufe bakin shi kuma sai ga wasu 100 sun iso. Aka ce duka dai ga ƙari nan Muhammad ya baka. Ya ce to na fahimci dai lalura yanzu ta tashi daga inda na santa ta koma izgili. Bai rufe baki ba kuma sai ga wasu 100. Ya ce to izgilin ya yi yawa, mu je mu same shi. Shi fa yana cewa manzon Allah ne, to ya za a yi izgili? Haka sauran manzanni suka yi. Ya kama hanya ya je tarar da annabi. Annabi ya ce mishi lallai ni na baka waɗannan raƙumman. Yana hangawa haka sai ga wani gargen raƙumma, sai ga 300 ɗin da aka bashi sun kuma ƙalilan. Sai saki baki na ta kallon su, yana ta kallo, abin ya bashi mamaki, yau musulunci ya samu dukiya mai yawa, ashe yau ba mai imma musulunci. Yana cikin wannan tunanin sai annabi ya ce mishi halama waɗancan raƙumman sun burge ka ne? Ya ce wani balarabe yake gani wanda balaraba ta duka ta haifa sai ga waɗancan raƙuman ba su burge shi ba. Annabi ya ce tunda sun burge ka, ka dibi yawansu duka na baka su. Wannan mutumin gani haka sai ya fashi da kuka, ya ce wallahi wani sarki mai bukatan sarauta bai iya wannan kyautar, wani mutum mai buƙatar duniya bai iya wannan kyautan, ba wanda yake kyauta makamanciya wannan face annabin Allah. Don haka ni yau lokaci na yayi, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Nan take musulunta. Don haka mutane na wauta ga annabi, amma shi kuma yana saka musu da alkhairi. Sakamakon haka sai zuciyarsu ta karaya, su dawo su bi addini na gaskiya, su riƙi addini kuma su yi addini wanda yake mafi kyau bisa ga da yawa daga cikin waɗanda ba su yi irin wannan zancen ba. Don haka na zo yana karantar da kai hadisi, wancan ya zo yana ƙaryatar da abin da nake karantar da kai na hadisi, ba mamaki yana suka gare ni, to kada in damu. Misali yanzu zamana a nan yau kwana 25 ana tafsir, ina da tabbacin ban ambaci sunan kowa ba har zuwa wannan sa'ad da nake magana. To amma da yawa akwai waɗanda suka yi ta yawo cikin wannan Ramadan ɗin. Wani ya ce na zagi Annabi Ibrahim, wani kuma ya ce na ci garan da za a tashin kiyama. To wannan bai taɓa baƙatar da ni ba, kuma na yafe musu gabaki ɗayansu. Ba ni da buƙatar Allah ya tayar da ni yinin kiyama ina shari'a da wani. Duka wanda zai zage ni da wanda ya zaga can da wanda ma gobe zai yi da wanda ke yi yanzu, duka na yafe. Ba ni da buƙatar wani ya yaya da wani akan an aibantar da ni, ba ni da buƙata. Fala yahzunka qawluhum. Allah ya ce kada zancen su ya bakanta maka rai. Inna na'lamu ma yusirruna. Lalle mu muka san abin da suke sirrantawa, mitin ɗin da suke yi na yanda za su ƙulla sharri, na yanda za su hana karantarwar musulunci ta yaɗu a doron ƙasa. Allah ce mu muka san da wannan mitin, mun san inda suke taruwa su yi mitin ɗin, ko mun san manufofinsu, ko mun san waɗanda suke turowa su yi faɗa da addini. Don haka ya kai annabi Muhammad, kada ka damu, wannan ba al'amarinka ba ne, kawai ka ci gaba da wa'azi. Yadda saƙon ya isa inda ba a zato, aikin Allah ne. Kai idan ka faɗi ba kai ke ɗauka ka sa ga kunnuwan mutane ba, Allah shi yake ɗauka ya sa shi cikin kunnan mutane kuma ya natsar da su. Don haka ba naka aiki ba ne, ba kuma dabara ka bace, ba iyawarka bace, aikin Allah ne. Tunda aikin Allah ne, ashe duk wanda zai faɗa da haka to ya shirya faɗa ne da Allah kawai. Faɗa wanda yake mafi hasaran faɗa, wanda ba zai taɓa nasara ba. Inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Lalle mu muka san abin da suke asirtawa da kuma abin da suke bayyanawa. Don haka wannan ayar ladabtarwa ce da kuma tasliya, ba da haƙuri ga mai wa'azi, na cewa duka nau'in abin da ya gani kada ya koma ya ce zai rama. Malami mai wa'azi da wanda yake ƙoƙarin rushe wa'azin, Tamkar wata ne kare ne mishi haushi. Malamin kirki shine wata, shi ko malamin da ba na kirki ba shine kare. Duka haushin da wata zai kare zai ma wata ba zai hana wata ya ba da haske ba ko? Kuma wata ba zai tanka mishi ba, sai ƙyale shi. Idan ya haushin ya gaji, shi zai neman wuri ya kwanta. To kamar haka ne malamin kirki bai tanka ma malamin da ba na kirki ba, saboda Allah ya ce wa a'rid anil jahilin, kuma ka kawar da kai ga jahilai. Wa ibadur rahman.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Allah maɗaukakin sarki ce wa ibadur rahman, kuma bayan Allah sai aka yi idafa su da suna Allah ko suna Allah kuma na Ar-Rahman ko?
Allahu Akbar.
Domin a nuna musulmi ne waɗanda suke bisa tafarki na Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk inda Annabi ya aza kafan shi ya ɗauki na suke aza tasu kafar. Wato dai jikokin su as-Siddiqul Akbar ne. Yace allazina yamshuna alal ardi hauna, su ne waɗanda suke tafiya a doron ƙasa ba da alfahari ba. Suna tafiya daga dubin tafiyansu kai kaga cewa waɗannan mutanen babu alfahari ko babu nuna ƙwarewa ko iyawa a ciki. Mutane ne waɗanda suke cike da tawadu'i da kuma tsoron Allah. Fa iza khatabahumul jahiluna, idan jahilai suka yi musu magana, jahilai koyaushe suna izgili ne. Qalu salama, sai su ce musu a dai zamna lafiya, mu ba mu da buƙatar mayar da raddi kan abin da kuke faɗi. Idan kun mayar da raddi akan abin da muke faɗi, Allah ya sani. Muna isar da saƙon Allah ne, kuna mayar da raddi ne akan saƙon Allah. Shi kuma Allah ya sa abin da kuke asirtawa, sa'an nan ya sa abin da kuke bayyanawa. Don haka shi zai sakamako a kanku. Shi yasa nake kira ga dukkanin malamai da almajiran sunna, kada su mayar da addini ya kasance wata gona ta faɗa. Su ɗauki matakin mai zagin su dai su yi haƙuri. Da ba su yi wa'azin ba, da ba zai zage su ba. Ashe wa'azin shine sababiyar a zage su, to sai su yi haƙuri, su gode ma Allah. Wani na can kasuwa ya shiga aka zage shi, wani gidan giya aka zage shi, wani gidan caca aka zage shi, wani garin kuwan neman duniya aka zage shi, shi kuma wajen isar da saƙon Allah aka zage shi. Ashe shi ya yi riba. Don haka kada ya damu. Haka ma su yi ta fatar Ubangiji ya shirya da mutane, kada su zamo masu kaushin hali, fazzan galizan, mutum ya kasance mai kaushin zuciya, mai tsaurin hali, sai ya kore mutane daga musulunci. Domin mutane suna dibin halayyar mai karantar da su ne. Idan yana karantar da su yana da halin kirki, sai su bi fahimtar shi. Idan suka gan shi bai da halin kirki kuma, ko da karantarwa mai kyau ce, ba za su bi shi ba. Don haka malamai su gyara wannan, almajirai ma su gyara. Kada ka zama mai son faɗa, abinda kuma ka ga karantarwa bata cimma can ba, kada ka yi ƙoƙarin zan lokaci za ka karantar da mutane shi. Yau yawan ɗalibai sai su shigo masallaci su tarar da mutane suna buƙatar matsaloli na tauhidi ko kuma matsaloli na farko cikin addini, sai su ɗabi matsaloli masu mataki na nesa su jefa musu, sai a rikice cikin masallaci a yi ta faɗa. Alhali malaman musulunci, kamar yadda yake a Sahihul Bukhari, sun ce ibda'u bi sugaril ilmi qabla kibariha, ku fara da ilimi mataki mataki a hankali, daga ƙarami zuwa babba. Al ilmu bitadarruji, ilimi ana yin shi ne a hankali a hankali, step by step. To sai malaman musulunci suka ce a'a, idan za mu ɗauki musulunci daga ruhi za mu ɗaukowa mu yau ƙasa. Shi ko bai Yahudu ya ce a'a, na gina nursery school inda ake koya ma yara waƙa, na gina primary school inda ake koya musu ABCD, na gina secondary school inda ake dan fara tasar da su a cikin ilimi, na kai jami'a inda ake karantar da su duka wani ɓangare na ilimi a hankali a hankali.
Ko ban yadda a ɗauki karatun jami'a a kai ma 'yan nursery ba. Haka ba Yahudi ya ce. Kaga ya aiki da Sahihul Bukhari. Kai kuma kana ta bugun gaban ilimi, ka kauce ma Sahihul Bukhari din, ka kauce ma littattafan musulunci, ka afka cikin wani al'amari can wanda kai dai ta ba za ka samu riban karantarwarka ba. Sannan kuma al'umma za su zage ka, za su aibantar da kai, za ka mutu kana mai bakin jini a wurinsu, kuma ba Allah kai ma aiki ba, domin ka aikin ne kamar yadda rayuwa kake so. Ina fatar Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin.
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
Allah Maɗaukakin sarki ya mayar da magana ga mushrikan Makka waɗanda duk gari ya waye ƙoƙari suke su ƙaryatar da karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman wasici suke ma junansu. Wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran walgaw fihi la'allakum taglibun. Wasici suke ma junansu kada ku saurari alqur'ani. Muhammadin nan da yake karantar da Qur'ani mawaƙi ne, boka ne, menene menene. Har ma suka tayar da wani mutum cikin garin Makka, wanda mutum ne mai tsananin jin larabci, ƙwararre a cikin harshen larabci. Suka ce ya zamna ya tsara littafi kwatankwacin Ƙur'ani. Ya ɗauki shekaru ya tsara abin da ke tsarawa. Wata rana ya biyu akan hanya sai ji 'yan samari daga cikin samarin Madina masu zuwa garka Abubakar As-Siddiqul Akbar suna zama. Sai ji su suna karatun Ƙur'ani. Ya saurara, yana kammala ji sai koma gida, sai kwaso abin da ya rubuta ga baki ɗaya ya gashi. Ya ce wallahi wannan zancen ɗan adam ba zai iya zuwa da irin shi ba. Shekarun da na ɗauka ban zo da komai ba illa shiririta. Son abin da annabi ke karantarwa. Akwai mutumin da ya tashi shi ma wanda suka tayar ya miƙe ci shi ma manzon Allah ne. Sallah ana sallah, ya yarda da sallah, sai dai ba a ruku'i ba a sujuda. Ya karantar da shirme, shi ma daga ƙarshe su da kansu suka kore shi. To haka ake samun mutane daban-daban da suke ƙoƙarin ƙaryatar da karantarwar annabi, amma ko ba su riba. To Allah ya ce kada zancen su ya bakanta maka rai, ka ƙyale su, mu muka san maganin su. To sa'an nan sai ya dawo ya ce awalam yaral insanu, e mutum bai dubi, mutum bai gani, mutum bai da ilimin cewa anna khalaqnahu min nutfatin, mun halicce shi ne daga digon mani. Ya dubi daga asalin halittar shi. Wannan digon maniyin da muka halicce shi da shi, da zai zuba mishi ga jiki kuma da wankewa zai yi, saboda ruwa ne waɗanda suke ba masu daraja ba. Fa'iza huwa khasimun mubin, sai gashi ya waye gari yana khasimun mai yawan jidali, mubinin jidali wanda yake bayyananne. Ana ta faɗa da shi, dawo ka bi Allah da ya halicce ka, yana cewa ba zan bi ba. Ya gina ma kan shi gumaka yana bauta musu. Idan a wannan zamanin ne kuma yana bisa son rayuwar shi, a ce mishi gazance nan daga Allah ya girgiza kai ba zai karɓa ba, gazance daga manzon Allah ya girgiza kai ba zai karɓa ba. Duk wata karantarwa da kuma koyarwa ta musulunci bai da buƙatar ko ɗaya. Idan aka kawo mishi aya ko hadisi ko wani bayani daga wasu manyan managartan malamai sai riƙa faɗa, yana jayayya. To idan ka ce haka nan to shi ka zafa. Kaga ya shiga cikin ashabu ara'aita, waɗanda malaman musulunci ke tir da su cewa su ne ‘ya'yan Iblis, masu cewa ara'aita, a ce musu Allah ya ce su kuma su kawo nasu. Tunda Iblis Allah ya ce wa is qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa lam yakun minas sajidin. Qala ma mana'aka alla tasjuda iz amartuka qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin.
Kaga Allah ya ce ayi kaza, shi kuma Iblis nashi tunani bai gamsu da haka ba, da haka bai yi amfani da horon Allah ba, sai amfani da nashi tunani. To haka ne kai Allah ya ce ai kaza, naka tunani bai dace da wannan zancen na Allah ba, sai ka kama ara aita kaza, shin kana ganin in an ka ce kaza to ai kaza fa. Don haka wannan ara aita ba ta buɗe kumi face ƙofar shari. Alhujjatu fil athar, hujja tana cikin abin da aka ruwaito, abin da ka buɗe littafi ka karanta gashi hujja ta tabbatu, ba ga abin da kake tunani ba. Da yawa kake tunanin abu amma ba daidai ba ne, da yawa kake son abu sharri ne, sannan da yawa kake kin abu kuma ya kasance alkhairi. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Don haka yan uwa musulmi, mu dawo ga doka Allah a cikin dukkanin ɓangarorin rayuwarmu, kada mu bi soyayya rayukanmu. Mutum Allah ya halicce shi daga ruwa waɗanda suke ƙasƙantacci, amma kuma gashi ya waye gari yana jayayya da Ubangijin da ya halicce shi. Menene jayayyar? Na ana nufin mutanen Makka sun dawo suna jayayyar san ba Allah ya halicce su ba, ba su yadda da Allah ba, ba su yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Suna da wasu abubuwan bauta da suka sassaƙa da hannunsu. Akwai wani sahabi da yake ba da labari bayan ya musulunta, ya ce babu abin da yake tunawa ya yi dariya face wani abu da ya aikata a lokacin jahiliya. Ya gina wani gumki na dabino. Wata rana tafiya ta kama shi, yana akan hanya riƙe da gumkin nan, yunwa ta kai mishi ko kaka, sai ɗebe hannu ya cinye. Ya sake ɗebe hannu ɗaya ya cinye, ya ɗebe ƙafa ya cinye, ya ɗebe ƙafa ya cinye, ya bar kutumbu. Daga nan ya ɗebe kai ya cinye, sai cinye jikin. Sai an karo to kuma ai ya cinye Allah, yanzu wa zai tsare shi? Tunda ya cinye, wa zai tsare shi? To haka ne, Allah ya halicce su, su kuma sun sassaƙa wasu abubuwa, makin su bauta ma wanda ya halitta, sai suka dawo suna bauta ma abin da su suka sassaƙa shi. Idan ya musu magana kuma sai su riƙa jayayya, jayayya bayyananniya, abin har ya kai ga yaƙi, a zubar da jini ne ma wajen kariyar gumakan da kuma faɗa da Allah, alhali kuma Allah nan shi ya halicce su. Allah Maɗaukakin sarki ce wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu.
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم.
To wannan ya faru ne kamar yadda Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da hadisi a littafin shi na Al-Mustadrak ala Sahihaini, hadisi na 3606. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani al'amari ya faru gare shi. Wani mutum ya zo ma annabi ya ce, ya Muhammad, atara anna Allah yuhyi haza ba da maramma? Sai ɗauko ni busasshen ƙashi ya daga ma annabi shi, ya ce, shin kana ganin Allah zai iya rayar da wannan bancin wannan bushewar da ya yi? Busasshen ƙashi na wata dabba ya tsinto ya ɗauko guda ma annabi ya ce, yanzu nufinka Allah zai rayar da irin wannan ƙashin? Ina fatar kun gane irin tambayar da yake yi. Tambaya ce ta musu da kuma izgili. Kuma kun ga izgilin bai kai shi a ko'ina ba sai wurin annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi ko annabi ba da faɗa yake warware matsala ba, da hikima yake walwalewa. Yace, ya Muhammad, atara anna Allah yuhyi haza ba'ada ma ramma? Kana ganin Allah zai rayar da wannan bancin ya rududduge? To abin bai ma annabi daɗi ba. Faƙalar nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce mishi, na'am, tabbas Allah zai rayar da shi. Wa yab'athuka Allah, kuma kai ɗin nan da kake magana bayan ka mutu Allah zai tayar da kai.
Wa yudkhiluka nara, ya shigar da kai wuta. Kun ga misali ne suke buga mu mutane, ya ɗauko ƙashi yana misali da wannan ƙashin cewa Allah zai tayar da wannan. Sai Allah maɗaukin sarki ya saukar da aya, wa daraba lana masalan, kuma suka buga mana misali. Bancin musun da suke yi ba su kasa ba, har ƙashi suka ɗauko suka yi misali da shi. Allah zai iya rayar da shi. Wa nasiya khalqahu, shi wannan mutumin mai wannan tambayar ya manta da halittar shi. Rayar da ƙashi yake da wuya ko ku samar da shi daga babu? Da can ko ƙashin bai kai ba, ko matsayin ƙashi bai kai ba, babu shi ga baki ɗaya. Hal ata alal insan hinun min ad-dahri lam yakun shay'an maskura, ba a kusa ana yin shi ba. Ita ko wannan dabbar har ta yi rayuwa ta mutu ne, ƙashinta ne ya ɗauko. Da bakaniki wanda ya gyara, shin da wanda ke ƙirƙirar technology na yin abin, wane ne mafi ilimi? Sannan wane ne mafi wuya da yin abin, ƙera shi da kuma gyaran shi idan ya lalace? To wannan ƙashin ai rayuwa ce wadda ta mutu, shi a sake mai mata da rayuwa ya fi wuya ko kuma halittar wadda babu ta sam? To a kullun safiya mutum nawa Allah yake halitta? Akwai ran da ya kasa? Dabbobi nawa Allah ke halitta? Tsutsa ce aka ɗauko, malaman science suka ɗauko yanzu. Technology da yake cikin wannan tsutsar ya fi technology ɗin da yake cikin duk wata sophisticated computer da ake da ita a yanzu. Binciken da suka yi kenan, tsutsa ce ƙwara guda. To wannan tsutsar aƙalla nau'i nau'i na wannan tsutsar akwai nau'i sama ga 20,000 da suke rayuwa a ban ƙasa. Sannan cikin kowane nau'i ba a rasa samun tsutsan nan ƙwara miliyan 1000 wadda take raye a doron ƙasa. Don haka tsutsotsin sun fi mutanen da suke doron ƙasa yawa. Su mutu kuma Allah ya halicci wasu, su mutu Allah kullum cikin mutuwa suke, Allah na halitta wasu. Halittar tsutsan bai sa Allah ya kasa halittar da wasu dabbobi ba. Tsirrai kuma ga sunan suna fitowa. Halittar waɗannan tsirran bai sa Allah ya kasa halittar wasu dabbobi ba. Akwai wasu dabbobi da suke rayuwa a cikin ruwa, wallahi ba su da ido, ba su gani. Mata da miji ne, a point inda suka haɗu suka yi bankwana, guda ya bi gabas, guda ya bi yamma. Sai sun shekara ɗaya suna yawo, sa'an nan su sake dawowa kuma su haɗu daidai wannan wurin. Malaman kimiyya suka gano su a yau. Akwai dabbar da daga nan idan tana zaune tana jin ƙamshi abin da yake mafara. Wa ya halicci wannan halittar? To ga ta nan ta mutu, wata ta tashi, a haka Allah yake halitta su, har yau bai kasa ba. Kuma har yau technology bai ƙare mishi ba, kullum sabuwar halitta yake yi. Don haka ba sake ta da halitta ke da wuya ba. Da a ce akwai abin da zai buwa Allah, ai abin da ya kamata su yi tunanin halittar halittu a lokacin da ba su shine mafi wuya, shi ya fi kamata a ce ana kasawa a kan shi, ba tare da su bayan sun mutu ba. To shine Allah maɗaukin sarki ce wa daraba lana masalan, kuma ya buga mana misali wa nasiya khalqahu, yammanci da halittar shi, mun sabar da shi min adamin, daga rashi. Qala ya ce man yuhil izama, wa yake rayar da kasusuwa, wa hiya ramimun, alhali suna busashi, sun urdudduge, sun bushe. Allah maɗaukakin sarki ya mai san mishi amsa ya ce kul, ka faɗa mishi ya Muhammad, saƙo ne daga Allah. Yuhyi allazi ansha'aha, allazi ansha'aha, Allah nan da ya ƙaga halittar su awwala marra, shuɗi na farko, bai taɓa ganin an halicci ƙasan ba, ya ƙirƙiro halittar ƙasan ya halicce su. To Allah nan da ya haka yuhyiha, shi zai rayar da su koda bayan sun mutu. Bayan sun mutu an sanya su a cikin kaburbura, wanda ya halicce su farkon halittar su shi zai sake tayar da su. Wa huwa bi kulli khalqin alim, kuma shi ga kowace halitta masani ne. Ku je ku samu malaman anatomy su yi muku bayani hikimomin da suke cikin ƙasa, waɗannan ƙasan da suke ga jikinka, su yi muku bayani a kai. Digiri, masters, PhD, har profesa, mutum ya zan profesa a kan harkar ƙasa kawai yana karatu, amma har ya bar duniya bai iya cewa ya karanta duk ilimin da yake cikin ƙasa. Nerves guda nawa ne suka gangaro suka shiga cikin waɗannan ƙasan?
Waɗanda suke tun daga cikin ƙwaƙwalwa suka taso suka shiga cikin lakka, spinal cord. Daga spinal cord aka raba su, aka yi ventral da kuma dorsal ramus, suka wawwatsu, wasu suka yi cikin hannuwa, wasu suka yi cikin ƙafafuwa, brachial plexus, menene da sauransu. Ga sunan bincike-bincike, karatu mai tsananin faɗi, mai tsananin yawa. Wasu suka yi cikin ƙwaƙwalwa, wasu suka yi ina, wasu suka yi cikin ƙashi. Ka dibi ilimin da yake cikinsu. To Allah ya ce ba ko ƙasan ba, dukkanin halittu ga baki ɗaya mai ilimi ne a kansu. Zuciyarka ba ta halbawa da jini ya shiga cikin pulmonary circulation ko kuma systemic circulation face da ilimin Allah. Lokacin da zuciyarka ta halba jini cikin systemic circulation, ta wani na can ta halba shi cikin pulmonary, wani na can na ajiyar rai, dukkan suna cikin ilimin Allah. Allah ba zai shagaltu da kai ya manta da saura ba. Lokacin da kake yana da ilimin da kai kanka baka da shi akan kanka, sannan yana da ilimi akan wancan. To ba mutane ba, mu mutum biliyan 6 da suke claiming akwai cikin duniya, da dabbobi fiye da biliyan 100 da suke zaune cikin duniya, da halittu microorganisms, bacteria, muna da fungus, muna da virus, da dai sauran halittun da muke da su ƙanana ƙanana waɗanda suke microscopic, ba a iya ganin su da ido. To Allah ya san duk abin da yake gudana cikin jikinsu ma, babu abin da yake ɓoye mishi. Don haka wa huwa bi kulli khalqin, shi ga kowace halitta alimun masani ne, babu abin da ya faku gare shi. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu gane lalle Ubangiji mai iko ne akan komai, ko mu gane shi ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da littafi mafi tsalkin littattafai domin mu rungumi wannan littafin, mu yi aiki da abin da yake cikin shi, mu aje soyayya rayukanmu. Biyar son rai da abin da aka gada shi ya halakar da al'ummomin da suka gabata, suka ƙi daina bauta ma gumaka. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allahu wa ila rasul qalu hasbuna ma wajadna alaihi aba'una, ma wajadna alaihi aba'ana. Aba'ana wannan maf'ulun bihi ne mudafun wa mudafun ilaihi. Idan aka ce musu su dawo su bi Qur'ani, su bi karantarwar Annabi, sai su ce abin da muka iske iyayenmu suna aikatawa ya isan muna. Ashe kun ga wajen biyar ra'ayin suna da son rayuwa dan suka bace mu Qur'ani ko? To mu ma mu aje ra'ayinmu da son rayukanmu, mu bi abin da yake cikin littafi. Wallahi matsan muka yi aiki da abin da yake cikin Qur'ani mun tsira. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Da yake akwai tambayoyi masu yawa, an nuna cewa a ɗan tashi cikin lokaci domin a karanta tambayoyin. Za mu tsaya ana insha Allah ta'ala, zuwa gobe ma za mu iya kammala tafsirin surar, mu kuma yi tambayoyi masu yawa. Muna tsammanin ranar Juma'a insha Allah ta'ala za mu rufe karatu a nan. Allah maɗaukin sarki ya kai mana rai, ya kuma albarkace mu cikin masu samun rahama shi a cikin wannan watan na Ramadan.
Insha Allah a nan za mu dakata. Allah maɗaukaki. A gabana haka na ana sanar da 'yan uwa cewa batun DVD na uku ko an same shi shi ma insha Allah. A mai wannan tambaya ke cewa, assalamu alaikum, Allah ya gafarta malam, tambaya ta ita ce, don Allah ina son a fahimtar da ni ko akwai azumi na ko kuma babu, zan ranka ne. Malam, ni ne ina azumi sai ya zamanto su ruwa masu launin ƙasa-ƙasa suka zubo mani daga ƙarshe kamar launin ruwan da ke zubowa idan al'ada ta ɗauki. To amma yanzu wannan karon ba al'ada na yi ba, sai dai kawai na waye gari ina ganin suna zubowa kuma ba su garwaye da jini al'ada, don ba jina a cikinsu ba. To malam yaya ta ce, to malam yaya yanayin azumi na yake, don yanzu kusan kwana 3 ina ganin su kuma ba jini, ni kuma ban dakatar da azumi na ba.
To, akwai matsalolin da suka shafi mata, musamman matsalolin al'adarsu. Gaskiya matsaloli ne masu girma, waɗanda duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi fatawa ƙwara ɗaya wadda za ta kewaye mata a kansu ba. Dole mace sai ta samu malami, ta tsaya ta mishi bayani cikakkiya, ya yi mata tambayoyi kamar likita, ya bincike ta, sa'an nan zai iya bata hukunci. Domin yana a Sahihul Bukhari, akwai matar da ke ganin hailata sau uku a wata, mijinta ya saki ta, kamar irin mazanan da suke bugun gaba, in saki ki kuma gobe in koma in yi aure. To sai Allah ya sa ta yi al'ada, bayan ta yi kwanaki sai ta ga jini ya ɗauke, ta dawo ta ci gaba da ibada ta, kuma sai jini ya sake dawowa, ta ɗauki ta matsayin al'ada har ta yi guda uku haka. Bayan ta kammala sai ta samu khalifa, batun aure ta cika idda. Khalifa Ali ibn Abi Talib a lokacin ciya a ji a samu mata waɗanda za su yi mata shaida. Suka ba da shaidar haka, ya ce to shikenan, wannan al'ada ce, ta yi al'ada uku cikin wata guda, ta cika iddarta. Ɓangaren malamai masu yawa suka ɗauki wannan fahimtar suka tafi a kanta, kuma gaskiya ce fahimtar. Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin al-Asqalani a Fathul Bari ya tsawaita bayani kan wannan. Sa'annan akwai matar da mijinta ya rabu da ita, kamar yadda Alhafiz Abdurrazzaq ya zo da shi a littafin shi na Al-Musannaf, Imam al-Baihaqi ya zo da shi a Sunan al-Kubra. Ta mijinta ya saki ta, wannan matar ta dawo, akwai yawan tsalkin da za ta yi ko? Ta dawo gida ta zauna, ta ɗauki 'yan watanni kaɗan, kuma ko da ya sake ta tana al'adarta, ta ci gaba da al'ada 'yan watanni kaɗan, kuma sai gashi ta haihu. Abin mamaki, ba a santa da ciki ba. Aka dawo aka ta rigima, ta zauna a gida, sai ta sake auren wani sabon miji, ta cika idda. Wadda aka saki har ta cika idda, menene? Ta ga jini har ta cika idda, gashi tabbas ta yi tsalkinta guda uku ta kammala, har ta ji ta yi aure, tana aure cikin 'yan watanni 3 ne sai ta haihu. Sai aka ce karuwanci take yi. Ta zo ta ce wallahi ita ba ta yi karuwanci ba. Aka binciki duka matan gari, suka ce wallahi wannan saliha ce, sallah kawai take yi, ko ba a taba ganin ta ta tsaya da wani namiji ba. To fasalu ahlaz zikiri in kuntum la ta'lamun. A lokacin Umar bin Khattab ne, sai yasa aka tara tsofaffin mata yi musu tambayoyi. Wata tsohuwa ta tashi ta ce lalle akan samu irin wannan, mace na da ciki amma kuma tana zubar da jini, sai ta gama idda ta je ta sake wani aure, ta haifi ɗan ɗa, ɗan wancan na farko ne ba na wannan ba ne. Aka rikar da ɗanɗan zuwa ga wancan uban na farko. Kun ga akan samu irin wannan. To matsalolin haiza suna da girma. To amma irin fatawar da zambata yanzu dunkulalliya guda, idan ta saba ganin jininta na al'ada, kuma ta ga waɗannan ruwan masu zo mata sun bambanta da jinin al'ada, ba su yi daidai da shi ba, to wannan ruwan ciwo ne, wannan ana kiran shi damu illa, ruwa ne na ciwo kawai suka zo mata, ba jini ba ne, ba al'ada ba ce. Tunda al'adarta tana zo mata lokacin da ta saba ganinta, sa'annan sai ta ga waɗannan ruwan sun zo mata wasu kwanaki kuma sun bambanta jinin al'ada, tana iya tamyizin su. To waɗannan ba al'ada ba ce. Wannan yana a littafin Nailul Autar na al-Imam Shaukani, yana littafin Al-Mughni na Ibn Qudama, yana a Fathul Bari na Ibn Hajirin, yana sharhin Muslim na Nawawi, yana Aunul Ma'bud na Azima Abadi, yana Tuhfatul Ahwazi na Mubarak Furi, yana a littattafai daban-daban daga cikin littattafan musulunci. Haka malamai suka tabbatar da shi cewa idan mace ta ga wani jini ya zo mata wanda ya bambanta da al'adarta, to ba al'ada ba ne. Kunna la na'uddu sufura wala kudura ba'da tuhuri shay'a. Mun kasance ba mu lissafin alkudura, jini wanda ke zuwa anta anta haka, wa sufura, da wanda ke zuwa kamar yelo yelo, ba'da tuhuri, bayan an gama tsalki.
Sai ki ga irin wannan jinin ya zo, to ba su lissafa shi a matsayin wani abu. Matan sahabbai ga baki ɗaya haka suke. An fahimci wannan? Mace ta zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce ina haida kuma haida ta ba ta karewa ko yaushe. Annabi ya hore ta idan jininta na haida ya zo mata, domin tana iya bambancewa ga kalar haidanta ga kalar wancan, to ta aji azumi ta bar sallah ko mijinta ya bar saduwa da ita. Idan jininta na haila ya wuce wancan gudan ya riƙa zo mata, to mijin tana saduwa da ita ciki, tana sallah tana kuma azumi, bai hana mata komai. An fahimci wannan? Sai dai aka so mata duk za ta sallah ta yi sabuwar alwala. Da fatar an fahimci wannan. Amma wannan ba haila ba ce. Ina ganin akwai karatun da ne kan haila wani ƙasar da muka yi zuru, sannan akwai wanda ne nan ma cikin garin kan matsala haida kawai. Kuma nan zuwa bayan sallah akwai kaset inda za mu yi kan matsala haida kawai, kusan kaset 3, domin mata su iya gane hukunce-hukuncen da suke tattare da su. Yawa yawan su kunya ke hana musu tambaya. Ni'immatun nisa'i ko nisa'ul Madina, madalla da mata, matan Madina. La tamna'uhumul haya'u, la tamna'uhunnal haya'u, kunya ba ta hana musu su yi tambaya ta addini, su fahimci addininsu. Ko menene suna tambaya. Mace ta zo ma Annabi, ya Rasulullahi, mace ce ta yi mafalki. Yanzu mace na iya faɗa maka ta yi mafalki? Kun ga ba za ta faɗi ba. To kamar haka ne. Don haka dai ta ƙara kuma consulting na malamai, ta zauna ta yi bayani. Amma dai dunkulallen hukunci shine haka. Idan ta ga jinin da ya saba makala jininta na haila ba haila ba ne. An fahimci wannan? Musamman bayan tsalki. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
A gabanin mu ansa tambayar ta biyu, yan uwa ina fatan ba ku manta da kiran da mallam yayi ba a jiya, wanda yake kun ji matsalar da ake wadda take gaba gare mu. Don haka don Allah wa'annan da suka saba zagayawa su yi ƙoƙari su zagaya domin su amshi abin da Allah ya sauƙaƙe mutane na alkhairi. A tambayar ta biyu take cewa, sannan malam kuma tambaya ta ita ce, ni ina da gastric ulcer, sa'an nan kuma wani lokaci ina iya azumi har kusan 6, 8, sa'an nan sai ulcer ta rinka wahalar da ni, yanzu har ta kai kamar rayuwa ta za ta fita don ina kwana 3 zuwa 4 ina kwance ina jinya. To malam ta kai har an bani shawara in daina azumi kada in halaka. To malam in har na daina, malam akwai wani abu da shari'a ta tanada mu yi wanda zai zamo kwatankwaci ga azumi da ba mu yi ba? Ina son a fahimtar da ni don mu an ce masu uzuri ne. Na gode, Allah ya saka wa malam da alkhairi ya kuma ƙara baka lafiya a jikinka, amin.
Amsar wannan tambayar insha Allahu shine, idan ma ta ci gaba da azumi har ya kai ta cikin halaka, to Annabi ya ce ba ɗa'ar Allah ba ce. Idan mutum azumi na wahalar da shi har ya kai wani bagire wanda ba zai iya bai sanin bai cikin hayyacin kanshi, bai sa abin da yake yi ba, ko kuma rashin lafiya ta buge shi, alhali gashi Allah ya mishi rangwame a cikin Qur'ani, to wannan bai cikin da'ar Allah ga baki ɗaya. An fahimci wannan? Don haka lalle ne ta aje wannan azumin tunda dai har ya kai wannan matakin. Ga kuma gastric ulcer da take gyamban ciki ne. An fahimci wannan? Wanda yake zai ƙara, akwai acid ɗin da ake production cikin ciki, hydrochloric acid. Rashin cin abinci zai sa ya concentration na acid ya ci gaba da yawa cikin ciki, yana kwakwar, yana tabin wannan jimuwar wurin na ta ƙara faɗi, ciwon na ta ƙara girma, har ya kai lokacin da mutum zai shiga yanayi wanda yake sai an yi operation. Allah maɗaukin sarki ya tsare. Wanda rashin lafiya ta hana mu azumi ya tabbatar da cewa yana samun ladar mai azumi, alhali kuma yana cin abincin shi. Al-Imamu Muslim ya zo da hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu wanda ya saba yin wata sallah sai rashin lafiya ta hana mishi yayi wannan sallar, to za a rubuta mishi ladar wannan sallar ko da bai yi ta ba. To kun ga sallah hiya azamul ibadat, ina ga sauran ibadodi min babil aula. Don haka wanda ya bar azumi Akan ciwo, to za a rubuta mishi ladar azumi ko da bai azumin ba. Sai dai ana buƙatar ya zamanto ya yawaita ayyuka na alkhairi. An fahimci wannan? Manzo Allah ya yi tafi yaƙin Tabuk, yana akan hanya ya ce inna bil Madina aqwaman, lalle garin Madina akwai wasu mutane, babu wata tafiya wadda kuka yi masirtun masiratan, ba ku yi wata tafiya ba illa wahum ma'akum, face suna tare da ku. Wala qata'tum wadiyan, ko ba ku ratsa wani rafi ba illa wahum ma'akum, face suna tare da ku. Habasahumul uzuru, uzuri ne tsayar da su ba su zo yaƙin nan ba. Waton daidai suke da masu yaƙi, suna gida amma kuma suna samun ladar jihadi saboda uzuri. Ashe wanda uzuri ya hana ma'aikata wani aiki na ibada, to yana samun ladar wannan aikin. Matsawar dai a cikin zuciyar shi yana jin ciwon da bai yi ibadar ba, kuma ya kasance da gaske ciwon ya hana mishi, bayan da wasu suke laba da ulcer ba yanzu ba su son azumi sai su laɓe ga ulcer, sai ce ulcer ta dame shi bai azumi, yayi kwanaki. Akwai wanda ya kwan 25 bai azumi ko guda ba, ulcer ke damun shi, amma kuma duk inda ake yawon shigantaka yana yi. Allah madaukin sarki ya tsare mu.
Mai wannan tambaya kusan mutum biyu suka yi ta, yace assalamu alaikum, Allah shi kara malam lafiya da ilimi da imani da sun manzon Allah da hankuri. Malam, wanda ya kwanta ya mafarki yana jima'i, malam ko akwai azuminsa ko babu?
Akwai azuminsa, duk da yake malamai su yi magana biyu. Akwai malaman da suka ce zai ranka, sai dai mafi kyawu ba zai ranka ba, don bai wani aiki da kanshi wanda ya sa azumin shekari ba. Wannan mafarkin da ya yi bai sa azumi ya kare, don cikin bacci ya yi shi. Duk abin da mutum ya cikin bacci, Allah maɗaukin sarki ba zai kama shi da laifin shi ba, illa kawai in ya tashi ya je ya wanka. Bai yi jima'i ba, dama jima'i ke kar azumi. Mafarki jima'i ne? Inda jima'i ne, ashe in kai mafarkin wata wadda ba matarka ba sai a maka buloli ko kuma mai aure kake sai a jefe ka. Don haka ba jima'i ba ne. An fahimci wannan? Don haka bai kar azumi. Wannan ita ce fahimta mafi rinjaye. Amma wanda ya tafi aka yana karyewa, ko ba abokin gabanka ba ne, inda yana biɗar mata ga hannunka ka bashi, in kana biɗa hannun shi aura, kana aure ga hannun shi yana aure ga hannunka, ba abokin faɗanka ba ne, ba abokin jayayyarka ba ne, musulmi ne kai ma musulmi ne. Sai ku zauna ku ci gaba da addini, kuma ku ci gaba da fatar Allah ya haɗe ku akan fahimta guda wadda take mafificiya. Allahu ta'ala a'lam.
Wannan yake cewa yana iya wanke bakin shi da close up lokacin da yake azumi?
To na baka shawara da kai asawaki ma da yafi maka, ga lada ga la'ada ko? Tunda akwai likitocin da suke ganin ma waɗannan abubuwan da muke amfani da su wajen wankin baki suna da wasu matsaloli. Akwai likitocin da suke ganin haka. Don haka ka sa asawaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-siwaku matharatun lil fami wa mardatun lirabbi. Shi dai abin tsalkake baki ne, sannan kuma yana janyo yarda Ubangiji. An fahimci wannan? Don haka ka samu iccen ka mai kyau kai asawakinka, bakinka yayi zakkyau, sa'annan kuma ka samu yarda Ubangiji, ga kuma azumin ka ga baki. Allah madaukin sarki ya taimake mu.
To wannan yake tambaya game da hakukuwan da mata suke sha, wato hakkin mai, shin ko ya halatta?
To duka wani abu wanda mace za ta sha domin ta ƙara jawo hankalin mijinta ya dawo zuwa gare ta, ni dai a iya karatuna ban ga illa gare shi ba. Ta sha ne don mijinta ba don ta yi karuwanci ba. Sai idan yana da wani lahani ga jiki, yana wata cutarwa ga jiki, sa'an nan ne yake da illa. An fahimci wannan? Amma ta sha ne kamar shafe-shafen mayuka ne, ta shafa mai domin jikinta ya laushi, kuma ta sa turare don ta yi kamshi mai gida ya abin nan ya hankalin shi ya koma zuwa gare ta. To kun ga babu laifi ko? To kamar haka ne wani dan magani da za ta sha duka da take tsammanin ta ja hankalin mai gidanta, babu laifi. Sai dai wajen shaye-shayen magungunan nan a yi hankali. Akwai magungunan da kiristoci yanzu suke yi, suna nan suna tallar su ga littattafai. Ku yi hankali, ba mu san abin da suke haɗawa su yi maganin da shi ba, ba su rubuta ingredient ba. Bugu da ƙari, wasu magungunan cikinsu ba su kosa abin da suke yi ba, neman kuɗi ne kawai.
A sai miki ₦1000 ki sha, kila magani yana kawo ciwon koda ko ciwon anta. Mafi yawancin magungunan suna kawo ciwon anta, ko kuma yana da wani side effect mai girma. Don haka sai a yi hankali. Uwar gida kada a garin gyaran wajen gyaran doro an ka ce ko akalla wuya. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Mai wannan tambaya ke ce, assalamu alaikum, Allah gafarta malam. Mutum ne ake bi sallah azhar har zuwa la'asar bai samu ya ranka ba, kuma ga jam'i na la'asar, shin ko zai bi jam'in la'asar daga baya ya ranka azhar, ko zai bar jam'i sai ya ranka azhar?
To menene dalilin shi na rashin yin azhar har la'asar ta yi? Wannan yana cikin abin da aka lura. Idan lidoci yake yi, wasu malamai kamar Ibn Hazmi a littafin shi na Muhalla ya ce Allah bai da buƙatar sallar. Kamar gwamna ne ya gayyace kai ce yana so ka same ni ƙarfe 9 zuwa 10, ya baka lokaci, ya ce fa gana wannan tamun mun tana da lokacin da ni iyakance mata, sai ka bari sai 12 sai ka zo, zai saurare ka? To gwamna ya ƙi sauraren ka, balle Ubangiji shi da ya halicce ka ya halicci gwamnan, kuma duk abin da gwamnan zai baka bai baka rai. An fahimci wannan? Sannan wannan ba akan ɗai kiyasi na baki ba, akwai hadisi annabi da ya tabbatar da haka. Imamu Daraqutni ya zo da shi, kuma Tirmizi ma ya zo da hadisin daga Abdullahi da Abbas. Man sami'a nidaa falam yujibhu falaysa lillahi haja ala an yada man abin nan man sami'a nidaa falam yujibhu fala salata lahu illa min uzrin. Wanda ya ji kiran sallah ya ƙi zuwa ya talidon shi ko na wani abu na sharholiyar duniya, ba wani uzuri na wanda shari'a ta yarda da shi ba, to Allah bai da buƙata ga sallar shi sai fa idan akwai wani uzuri. An fahimci wannan? Haka ma Allah madaukin sarki ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Allah ya sanya mata lokaci na farko da na ƙarshe, sai ka tsallake. Ibn Hazm ya ce kamar azumi ne, Allah ya ce ka ɗauki azumi daga huduwar alfijir zuwa faɗuwar rana, sai ka ɗauke shi daga faɗuwar rana zuwa huduwar alfijir. Ka yi daidai? Dan mi bai zama daidai ba? Saboda baka yi shi lokacin da Allah ya ce ayi ba. To ita sallah dan mi za ta zama daidai ba lokacin da Allah ya ce ayi ta ba? Allah ya ce ayi saman Ramadana, sai ka ƙi cikin watan Ramadana ka bata wani lokaci, ka ba azumi wani lokaci daban. Yayi? To ita ma sallah min babil aula. Fawailu lil musallina alladhina hum an salatihim sahun. Ya ka fassarori na malamai magabata, haka dai aka tattauna. To mu ɗauka cewa uzuri ne wanda ya halitta maka ka jinkirtar da sallar ya kama ka, sai baka yi sallar azhar ba har la'asar ta yi, ga kuma jam'i. To ka fara yin sallar azhar sa'an nan kai sallar la'asar, ko da lokaci zai wuce. An fahimci wannan? Kamar yadda ya faru ga annabi lokacin gazwatu Khandaq, sai da ya fara yin sallar la'asar sa'an nan ya sallar magariba. Ana tartibin su ne, sai kai kokarta kai sallar azhar sa'an nan kai sallar la'asar. Ko kuma idan kana da fatawa ta ana iya bin an mai salloli daban-daban inda adadin rakawoyinsu ya dace, suna iya bin juna sallah, sai ka bi jam'i da matsayin azhar, shi kuma liman na la'asar. In ka gama sai ka tashi sai ka kawo sallar la'asar ɗinka. An fahimci wannan? Allah madaukin sarki ya taimake mu.
Sun kosa.
Mutane sun kosa ko?
Ko isa tambaya ta wannan Usama bala a tashi.
Duniya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.